الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Wannan shine taken mu kamar yadda kuka sani. A cikin shirye-shiryen da muka ce muna tafa da su baki, akwai shiri na shahara a rayuwa wanda Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da wannan wato tagomashi. A cikin ikon Allah, a yau mun ziyarto wato babban malaminmu a wannan gari na Abuja, domin shi ma ɗaya ne daga cikin zakakuran malamai wanda Allah subhanahu wata'ala ya tada shi a cikin wannan al'umma domin amfanuwa da al'umma suke da shi na faɗin duniya. Ba maganar Najeriya kaɗai ake ba. Amma tun da yanzu na zo kuma muna tare da shi, to za mu so mu ji sunan shi daga bakin shi, sannan kuma mu ɗora daga inda za mu ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi shahara ta rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamin, same ku lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah, alhamdulillah.
To ga tashar Tilawa TV ta kawo ziyara wajen malam.
Muna godiya.
Allah ya sa albarka.
Amin.
Da farko malam, masu kallo da sauraro za su so su san sunan malam a takaici.
To ni sunana Muhammad Nuru Khalid, duk da cewa wasu sukan ce min Digital Imam.
To malam, a gashi kamar yadda muka yi shimfiɗa, a shiri ne na Tilawa TV da ya kirkiro domin wato faɗakar da al'umma domin su samu ƙaruwa da ƙaruwar waɗanda suka shahara a cikinsu.
Alhamdulillah.
Ta dalilin yadda zai zamanto an samu wani saƙo wanda zai fita daga wajenku, a cikin wannan saƙon da zai fita ne insha Allahu za a samu wasu daga cikin bayin Allah sun ɗamfaru da wannan saƙon su gina rayuwarsu a kai, kuma har rayuwar ta kai ga abin da ake so. Da farko za mu so mu ɗan samu tarihin malam kaɗan, ba da yawa ba, a takaici.
Alhamdulillah. To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Ni dai haifaffen garin Jos ne. An haife ni a shekarar 1960, wato kimanin shekara 40 da ɗoriya, a shekara 60 da ɗoriya yanzu. Kuma an haife ni a wani layi da ake kiran shi layin Audu Kyankyan. Na tashi a wannan unguwa a yankin Sabon Fegi. Na yi rayuwa ta yarinta, na yi karatu a wajen mahaifina, sannan kuma aka kai ni makarantar allo da makarantar dare da makarantar boko. Kuma a nan garin Jos ɗin na girma, a nan na yi karatu, kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo ni Abuja.
Allah ya ma rayuwa albarka.
Amin, amin.
Dangane da gwagwarmaya ta rayuwa da kuma harka ta karantarwa da kuma karatun gaba ɗaya, za mu so mu ji shin malam wannan za mu iya kira shahara da ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, ta samo nasaba ne daga mahaifa ko akwai wanda kamar kakanni za a ce kakanninsu ne suka riƙe su, wasu kuma iyaye ne, musamman wasu za a ce sun samo wannan ɗan farowar tarbiyyar ne misali daga uwa, ita ta tsaya tsayin daka, ko uba. To malam, ko daga ina ne aka samu shimfiɗa?
To gaskiya shimfiɗar tana da tsawo, domin kakana dai na farko malamin Alkur'ani ne. Ya yi rayuwa a garin Mubi, ya yi rayuwa a garin Mubi. Har yanzu in ka je ka tambayi gidan Malam Nabara mai 80, ana ce masa mai 80 saboda yakan yi tilawar izu 80 a rana ɗaya. To Wannan a iya cewa ta nan ɓangaren akwai gado, amma kuma tarbiyar musamman ta fara daga mahaifina, domin ya ɗora ni akan koyon karatun Alƙur'ani da ilimin Larabci, har ya kai ban san lokacin, ba zan iya tuna lokacin da na san baƙaƙen Larabci har na ɗan iya magana da Larabci ba. A malamina na farko kenan. Sannan ya kai ni makarantu, duk inda ya samu wani malami zai kai ni wajen shi. Sannan kuma mahaifiyata ta taka gudunmawa mafi girma a tarbiyata, saboda ita a mahaifina ban samu daman in gama girma a gaban shi ba, Allah ya ɗauke shi. To ita kuma duk da yanayin da ake ciki na zamani da talauci da rashin tallafi da sauransu, ta ga cewa lallai sai ta yi yanda ta yi na kai ga gaci, na kai ga manufar da mahaifina ya batta da ita. Wannan shine zan iya cewa su ne suka taka gudunmawa wajen abin nan. Sannan malamai waɗanda suka dinga ƙoƙarin nuna min rayuwa suna da dama. To wannan shine ya zan iya cewa irin da ya shuka abin da ake ganin a yanzu.
To dangane da abin da ya shafi wato shi ta harka ɗin ta karantarwa, tun da karatu gaba ɗaya nan aka taso, so za mu so mu san malam ya ɗan mana bayani kaɗan a gurguje kuma a ɗan taƙaice na wato tsari da mutum zai ɗauka idan yana so ya yi karatu, kuma sannan in ya yi karatun ya karantar da karatun, wato ya amfanar da al'umma wannan abin da ya karanta. Wasu tsari ne mutum mala ya kamata ya bi ta yadda zai samu wannan wato ginshiki ko tushe na tsayuwa ya karatu kuma ya karantar?
To tsari na farko dai shine mutum ya samu ƙudiri na zuciyarsa cewa yana so ya yi karatu, kuma ya yi haƙurin ɗawainiyar karatu. Sannan a wajen haƙurin nan kada ya yi gaggawa na zama malami. Kuma dole ne mutum ya samu malamai waɗanda zai dinga koyan karatun a wajensu. Sannan kuma ya zama yana da kwaɗayin sanar da abin da ya samu na ilimi ga waɗanda ba su sani ba, ya kuma jure wa ɗawainiya da neman ilimi zai kawo masa. Neman ilimi yana kawo ɗawainiyar kashe dukiya wajen sayan littattafai da kuma kau da kai daga neman duniya. Kuma ya ɗauka cewa neman ilimin nan ba abu ne wanda zai yi shi na lokaci ba, abu ne wanda zai yi shi na rayuwa. Wani malami ya dunkule abubuwa shida a cikin baiti wanda ana danganta baitin zuwa ga Aliyu ɗan Abi Talibin karramallahu wajhahu, ya ce: ala la tanalul ilma illa bisittatin sa'umbika anha bi bayani zaka'in wa hirsin wa istibarin wa bulgatin wa irshadi ustazi wa ɗuli zamani. Ya ce ba za ka samu ilimi ba sai da abubuwa shidda, bari in baka labarinsu da bayani. Na ɗaya, dole ne ya zama kana da zaka, kana da wayewa. Dole ne kuma ya zama kana da haƙuri, wasu ɗibarin.
Dole kuma ya zama cewa akwai bulga, akwai dukiya da za a kashe. Dole kuma a samu hirsu, kwaɗayin abun. Sannan kuma dole a samu irshadu ustazi, wato karantarwar malami. Kuma akwai tulu zamani, tsawon lokaci. Ilimi abu ne wanda ake neman shi da wahala. Wato nakan ce sana'ar malanta ba sana'ar ragwage ba ce, sana'a ce ta waɗanda suke da himma da ƙwazo da jimiri, su ne za su iya karatunsa, domin akwai wahala. Har wani malami yake cewa tamannaita an tumsi faqihan munaziran bigairi ana'in wal jununu fununu. Yace kana so ka zama faqihi, masanin fiqihu, wanda ma za ka iya yin munazarar ilimi ba tare da wahala ba. To ai nau'in hauka ne wannan, hauka iri-iri ce. Har ya ƙara da cewa ana wahala kafin a samu kuɗi, to ilimi yaya shi kuma zai zama? In dai mutum zai yi wahala don ya samu kuɗi, to yaya ga ilimi? Daka ɗaliban ilimi yau abin da yake wahalar da su shine gaggawa. Kowa yana so ya shahara. Mentorship, wato abin koyi, ka samu wani malami da ka sa a gaba matsayinka na ɗalibi, kana so ka kwaikwayi rayuwar shi, yana da kyau. Amma ba ka kalli nasarar da ya ci a shekaru da dama, kai kuma ka ɗauka cewa yanzu yanzu kake so ka zama kamar shi, ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi abin da ake gina ake kira harsashi, sai ka sa harshashin gini, sannan ka yi ginin a sannu a sannu, sannan har ka kai ga lokacin da za ka ci nasara. Kuma mu sani, ƙwazo bai ba da nasara, aiki ne na Allah.